Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rumfar Bayi, wanda Khadija Bature Afra ta rubuta. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Bismillahirrahmanirrahim. Rumfar Bayi kashi na 9, tare da ni Abba Effects. Samira ta ƙura Turaki ido ganin yadda yake ta faman sauke ajiyar zuciya. Ba ƙaramin faɗa ya sha a wajen Fulani ba, wai yana son ya zubar mata da wani mutunci. Ya juya wa 'yan uwansa baya a kan mace, ita ba wai 'yantar da Juwairiya ne ya fi damunta ba, a'a furta aurenta da ya yi shi ne ɓacin ranta. Duka-duka jiya aka ɗaura masa aure ko 'yan uwan matarsa ba su gama watsewa ba, yake so ya ɓallo musu ruwa. Samira ta tausaya mishi sosai, dama haka so yake. Ta dawo gaban shi ta tsuguna ta ce, Turaki ina so na baka wata shawara idan ba za ka damu ba. Turaki ya ɗago yana binta da kallo ta ce, na tambaye ka? Ya shiru. Samira ta ci gaba, ita baiwar da kake so ɗin, ka tabbata tana son ka ne? Ko kuwa dai nuna mata iko da mulki za ka yi ka aure ta a cikin rashin damuwa da abin da yake damunta? Turaki ya ƙura mata ido yana wani nazari, tabbas ya san Zuwairiya ba ta son shi. Don da tana son shi da zai gane tuntuni, ya san dai ta ɗauke shi ne a matsayin yayanta ne, amma ba ya tsammanin tana son shi. Samira ta jinjina kai, yanayinka ya tabbatar min da cewa ba son ka take yi ba. Ta riƙo hannun shi, idan zan faɗa maka cewa kai ma ba son ta kake yi ba, za ka yarda da ni? Turaki ya girgiza kai ya ce, son ta nake yi Samira. Ba za ki taɓa ganewa ba ne. Yarinyar nan tun tana 'yar ƙarama take aikin bauta a rayuwarta, ba ta san wani jin daɗin yarinta kowane yaro yake samu ba. Ba ta da wani 'yanci ko zaɓi a rayuwarta. Haka ta taso a cikin rumfar bayi babu wani ɗigon farin ciki a rayuwarta. Don haka idan aurenta ne kawai zai sa na fitar da ita daga wannan rayuwar da take ciki, to zan iya. Don duk 'yan uwana da don ba ruwana da 'yan uwana don na yi hakan. Samira ta yi murmushi ta ce, lallai Allah ya yi wa Turaki zuciya mai kyau. Ta ce, tausayinta kawai kake yi Turaki. Don haka a shawarata, in dai har kana son ka ganta a cikin farin ciki, to lallai ne ka 'yantar da ita kawai daga bauta. Amma kada ka kuskuren danne mata haƙƙin ka ce za ka aure ta. Tana gama faɗar haka ta miƙe ta fice. Turaki ya shiga nazarin maganar Samira. Jalal na kwance a kan gadonsa zazzaɓi ne sosai ya lulluɓe shi. Khadija ce ta shigo ɗakin. Ganin halin da yake ciki ba ƙaramin tsorata ta ya yi ba. Da sauri ta fita sashen Gimbiya Kilishi ta sanar da ita. Hankali a tashe Gimbiya Kilishi ta shigo sashen nashi. Tausayi sosai ya bata don ta san ko da yana ƙaraminsa ba ya so ko kaɗan mahaifinsa ya yi masa faɗa a kan gaskiyar shi. Lallai dole ta koya Surayya hankali, don kuwa saboda ita ce silar faruwan hakan. Mai magani aka kira ya shiga duba shi, Khadija na gefe tana san masa sannu. Mutanenku kuwa su Umaima wani ƙauye ne suka je can kusa da Sandamu. A nan suka samu wani malamin tsibbu. Surayya ta fayyace masa komai. Dariya ya buga ƙasa ya ce, ni ban ga wani aure a tsakanin wannan baiwar da ƙanin mijin naki ba. Sai dai kuwa na ga wani haske a tattare da yarinyar nan. Surayya ta ja tsaki. Ya wuce na 'yancin da take shirin samu gobe? Malamin ya ce, yanzu me kike so a yi miki? Surayya ta ce, so nake kawai gobe idan an gama 'yantar da ita ta yi gaba. Ta bar masarautarmu don ba na son ta ƙara waiwayar ƙasar Daura ma gaba ɗaya. Umaima ta jinjina kai, lallai Surayya ta cika shu'umar mace. Malam ya buga ƙasa ya kalle su, kamar an yi an gama ne ranki ya daɗe. Surayya ta yi murmushin murna sannan ta ba shi kyauta mai tarin yawa suka fice. Washegari sosai ne Juwairiya ta ji sauƙi, sai dai ƙafafunta da ƙyar take iya tafiya.
Fadawa ne suka shigo har cikin rumfar bayi suka ce ana neman ta a can fada. An sai da Laure ne suka shirya ta tsaf don labari har ya gama bazuwa kan za a 'yantar da Juwairiya. Murna sosai bayi suka shiga yi, lallai Allah yana son Juwairiya da alkhairi. Daga zuwa rumfar hukunta bayi shi kenan za ta bar bauta gaba ɗaya. A fada kam Jalal ne a kan kujerarsa ta mulki. Ga kuma family nan duk an hallara, kowa ya samu waje ya zauna. Surayya ma kanta daɗi take ji don ta san abin da ta ƙulla, har wani ƙagara take yi a yi a yi a 'yantar da Juwairiya ta ɓace daga rayuwarsu gaba ɗaya. Juwairiya kuwa na saka ƙafa a cikin fadar idanuwanta suka kai kan Jalal da ya hakince fuskarsa babu yabo babu fallasa, don sosai yake jin daɗin 'yantar da ita da za a yi. A hankali ya ɗago da ƙwayar idonsa ya sauke su a kanta, yana aika mata da wasu saƙonni masu wuyar fassarawa. Gaba ɗayansu zuciyoyinsu sun ɗan karaya, balle ma shi Jalal ɗin da yake ganin kamar fa shirin da ya yi ba zai wani yi masa amfani ba. A gaban ɗimbin jama'a waziri ya 'yantar da baiwa Juwairiya kamar yadda al'adar masarautar tasu take. Wani irin numfashi mai nauyi ta sauke, farin ciki sosai ya ziyarci zuciyarta. Ba ta taɓa jin irin wannan yanayin ba a duk rayuwarta. Jalal kansa ma sai da ya ji wani irin sanyi a cikin zuciyarsa, yau kam zai zama tarihi babba a wajensu. Daga inda yake yana kallon yadda Juwairiya ke ta sakin murmushi, hakan ba ƙaramin daɗi ya yi mishi ba. An sai da sauran bayi ne suka shiga taya ta murna cike da murna. Suna ji da ma a ce su ne aka 'yantar da su, don a wajensu idan aka 'yantar da baiwa kamar an sake haihuwarta ne, za ta fara sabuwar rayuwa mai cike da 'yanci da farin ciki. Addu'a aka yi, taro ya watse. Jalal na fitowa daga fada ya koma sashensa ya saka jakadiya ta turo masa Juwairiya can bayan sashensa. Su haɗu, yana da magana muhimmiya da yake so ya yi mata. Jakadiya ta jinjinar da kai tana nuna lokacin da suka sanar mata taimakon da Turaki ya yi mata da kuma furucin da ya yi na son ta. Ko yanayin fuskarta sai da jakadiya ta fahimci Juwairiya ba ta son Turaki, Jalal ne a cikin zuciyarta. Zainabu ba ƙaramin murna ta yi ba, ta maƙalƙale Juwairiya a jikinta tana jin daɗin yadda za ta iya haɗa jikinta da nata yanzu. Samira ce ta ƙaraso wajensu tare da Khalid ɗan uwanta. Dukkaninsu sun yi mamakin kamannin da suke yi da Amma har lokacin. Samira ta ce, "Na taya ki murna sosai." Juwairiya ta yi murmushi cike da farin ciki ta ce, "Na gode ƙwarai." Khalid ya ƙura mata ido yana tunanin zancensu da Sarki Jalal yau da asuba. Allah ya sa yarinyar ta amince. Wani bawa ne ya zo wajen ya yi kiran Samira, ta yi musu sallama ta kama gabanta. A ɗaki Samira ta tarar da Turaki a zaune. Ta ƙarasa wajensa ta ce, "Ga ni an ce min kana kirana." Ya ɗago ya kalle ta kafin ya ce, Na yi tunani a kan maganarki ta jiya." Surayya ta ce, "Kuma me ka yanke hukunci a kai? Za ka tilasta mata aurenka ne ko kuma yaya?" Turaki ya ce, "Ba zan taɓa yi wa Juwairiya dole ba, don haka ba shi ne niyyata ba." Samira ta saki murmushi ta ce, "Na ji daɗin yadda ka zauna ka yi tunani mai kyau haka. ‘Yantar da ita da ka yi ma ya isa ka taimaka mata sosai. Sai dai fa ni wallahi wannan Juwairiyar tana min kama da Ammi sosai." Turaki ya gyara zama, "Me kike nufi? Wace ce kuma Ammi?" Samira ta ɗan muskuta, "Amma amaryar mai martaba ce, wato kakana." Turaki ya girgiza kai, babu alaƙar da za ta haɗa Juwairiya da ita gaskiya, don kuwa iyayen Juwairiya a cikin masarautar nan suka haife ta, kuma na ji labarin 'yan asalin ƙasar Daura ne. Samira ta jinjina kai, "Haka ne, ni ma na yi wannan tunanin." Jakadiya ce ta samu Juwairiya ta sanar mata da saƙon Jalal. Kallon jakadiya ta yi a ɗan tsorace don ba ta zaci ta san me ke tsakaninta da Yarima ba. Jakadiya ta jawo ta zuwa gefe ta ce, "Kada ki damu Juwairiya, ina bayan ku ke da Amale, yanzu ki je yana kiran ki." Juwairiya na ɗaga ƙafarta ta ji wani irin faɗuwar gaba, muryoyi ta shiga ji a kunnenta kamar ana ƙwala mata kira.
Waige-waige ta shiga yi, fuskokin su Laura sai Rabi Zabba'u Zainaba kawai take kallo da ke wajen, tana jin wani irin abu yana tokare mata wuya. Gaba ɗaya jikinta ne ya hau rawa, Jakadiya ta ce, ki je mana, kin san ba a barin Amala ya yi ta jira ko? Juwairiya ta gyaɗa kai tana tafiya ne kawai, amma gaba ɗaya zuciyarta a daƙile take. Ji take yi gaba ɗaya gangar jikinta ba ta ƙaunar zama a cikin masarautar gaba ɗaya. Jalal kuwa na zaune a kan wani ɗan dakali yana ta faman zuba ido, duk ya rame saboda tunaninsa da yanayinsa gaba ɗaya ya canja lokaci ɗaya. Yanzu dai addu'ar shi ɗaya shi ne Allah ya sa ta amince da tsarin shi. Hango ta yayi ta taho, amma hankalinta kamar baya jikinta. Da sauri ya miƙe ya ƙarasa wajenta, tana ganin shi ta lumshe ido tana dafa ƙirjinta. Wani ɗan sanyi-sanyi a cikin ranta ta ji ganin fuskarsa. Jalal ya kamo hannunta, ya jikin naki? Ina fatan kin samu lafiya. Juwairiya ta ƙura masa ido kawai ta kasa furta komai. Jalal ya ce, ki yafe min, na san duk ni ne silar shigarki cikin wannan halin. Juwairiya gaba ɗaya ji take numfashinta da take shaƙa yana ɗaukewa. Jalal gani ya kawai ta faɗa jikinsa babu shiri. A rikice ya ce, me ya faru? Ba ki jin daɗin ‘yantar da ke da aka yi ba ne? Na ɗauka ai yau ranar farin ciki ne. Juwairiya ta girgiza masa kai, idanuwanta na fitar da ƙwalla ta ɗago daga jikinsa tana kallon ƙwayar idonsa ta ce, ka taimaka min ranka shi daɗe. Jalal cikin murya mai sanyi ya ce, ba kya son auren Turaki ne? Juwairiya ta kalle shi da mamaki kafin ta girgiza kai. Jalal ya ce, to taimakon me kike so na yi miki? A zuciyarsa kuwa yana addu'a yake, Allah ya sa idan ya buƙaci ta gudu daga masarautarsu ta bi Khalid ƙasar Zazzau za ta yarda. Yardar zai samu ya yi shirinsa sosai, don ba zai taɓa bari ta zauna a nan ba Turaki ya aure masa ita. Dole ne ya samar ma kansa mafita. Jiya ta ce, ka taimake ni Yarima, ina jin a cikin zuciyata ko sakan ɗaya na ƙara a cikin wannan masarautar to zan iya rasa rayuwata. Zaro ido Jalal ya cikin al'ajabi, me hakan yake nufi? Me ya same ta ne dare ɗaya daga samun ‘yancinta? Yanayinta kawai yake kallo, gaba ɗaya ya san ba lafiya take ba, akwai wani abu a ƙasa, don har ƙwayar idonta juyawa yake yi tana birkicewa. Ya sa hannu ya share mata hawayen da ke fuskarta don tausaya mata sosai. Dole akwai abin da aka yi mata, dolensa ya kare ta daga sharrin gidan sarauta. Kwantar da murya ya ce, na ji, ki kwantar da hankalinki, ni ma na yi wannan tunanin. Zan haɗa ki da Khalid ɗan uwan matar Turaki ne, ku tafi can ƙasar Zazzau, sai ki zauna a wajen kafin na gama shirin da nake so na waiwaye ki. Juwairiya ta damƙe hannunsa cike da nata. Ka yi min alƙawarin za ka neme ni komai daɗewa, ni kuma na yi maka alƙawarin jiran ka har lokacin da za ka zo min da amsata. Jalal ya janyo ta jikinsa yana cikin wani irin tausayinta a cikin zuciyarsa. Na miki alƙawari Juwairiya, na miki alƙawarin nemo ki a duk inda kike, zan zo miki da saƙon zuciyata. Ta ja numfashi kafin ta ce, na gode sosai Amale. Duk suka sauke ajiyar zuciya. Kamar yadda suka tsara da shi da Khalid, zai saka shamaki ya fitar da ita ta ƙofar baya, sai su haɗu a can da tawagarsu ta Khalid su wuce Zazzau da ita. Juwairiya ta shiga rumfar bayi da gudu ta shige ɗakinsu tana rusa kuka. Hansai na ciki tare da Laure suna ta faman murna, ba su san me ke faruwa ba. Kallon su kawai ta yi kafin ta faɗa jikinsu ta saka wani kukan. Hankali a tashe suka shiga tambayar ta ko lafiya. Juwairiya ta dafa ƙirjinta ta ce, Umma ba zan iya ba, ba zan iya ba Umma. Zuciyata ji nake kamar za ta tsage a yanzu. A rikice Laure ta ce, me ke damun ki ne haka Juwairiya? Juwairiya ta fashe da kuka. Umma zan bar rumfar bayi, zan bar masarautar Daura. Idan ba haka ba, ji nake Umma kamar zuciyata za ta iya fashewa. Ji nake na tsani duk wani numfashi da zan shaƙa a wajen nan. Hankalinsu ba ƙaramin tashi ya yi ba, kuka suka sake su ma. Sun fahimci sihiri ne a jikin Juwairiya. Kun san mutanen da da sauran camfi a tare da su.
Gidan sarauta kenan, sun sha ganin ire-iren irin waɗannan matsalolin. Jakadiya ce ta shigo cikin saurinta, ita ma kukan ta saka ganinsu a haka ba ƙaramin karaya zuciyarta ta yi ba. Ta shiga kwaso kayan Juwairiya don Jalal ya yi mata bayanin komai. Ita kam a ganinta ƙila wani haske ne ya zo musu don bayyana wa Juwairiya asalinta. Don haka masu da Amma sun faɗa mata da Khalid, kuma ba ta ɓoye wa Jalal komai ba, ta faɗa mishi yadda suka samu Juwairiya. Jalal ya girgiza sosai, amma ya sha alwashin in dai yana raye sai ya nemo wa Juwairiya asalinta. Hansai ta kamo hannun Jakadiya suka ɗan fita waje. Jakadiya ce ta ce, ki yi haƙuri Hansa'u, ni a ganina duk abin nan da ke faruwa alkhairi ne insha Allahu a wajen Juwairiya. Kika sani ko wannan tafiyar ta yi sanadiyar saduwarta da 'yan uwanta na usuli. Hansai na kuka shaɓe-shaɓe ta ce, haka ne Jakadiya, amma ina za ta nufa yanzu, wa take da shi? Jakadiya ta ɗan waiga ganin babu kowa a wajen sai ta fayyace wa Hansai duk abin da ta sani a tsakanin Jalal da Juwairiya. Hansai ta zara ido ta saki baki, ta kasa gaskata maganar Jakadiya, amma ko ba komai ta ji daɗin taimakon da Jalal zai yi wa Juwairiya, ga shi kuma Allah ya kawo wa Juwairiya ranar da za ta yi bankwana da bauta. Jakadiya Laure da Hansai ne suka fito a asirce don su fitar da Juwairiya. A ƙofar rumfar bayi suka ci karo da Shamaki yana jiran su. Juwairiya ta juya ta yi wa rumfar bayi kallon bankwana, sannan ta kalli Hansai ta ce, Umma don Allah ki ba wa Zainabu haƙuri, ki ce mata na yi alƙawarin aiko mata da wasiƙa idan har na samu masauki mai kyau. Hansai ta ce kada ki damu Juwairiya, zan isar mata da saƙonki. Ta ƙofar baya suka fita, inda suka tarar da motar Khalid tare da wasu maza guda biyu. Juwairiya na kuka shaɓe-shaɓe ta yi bankwana da iyayenta sannan ta yi bankwana da masarautar Daura gaba ɗaya. Guda kawai kake ji ana tana tashi daga sashen Gimbiya Surayya. Umaima ta kalle ta cike da farin ciki. Yanzun nan wani bawa yake sanar da ni ya ga fitar su Juwairiya ta ƙofar baya, kuma da alama ita ake yi wa rakiya. Lallai aikin malamin nan kamar yankan wuƙa yake. Surayya ta gyara zamanta tana murmushin samun nasara ta ce, yanzu dai na kawar da wannan shegiyar yarinyar, saura na mallake Sarki Jalal na haifa masa magajinsa mai jiran kujerar mulki. Duk suka kwashe dariya. Tunda suka hau kan hanyar Juwairiya ke rusa kuka, sai dai ba ƙaramin wasai take ji a cikin zuciyarta ba, ji take kamar an sauke mata wani ƙatoton dutse da ke daga kanta. Khalid ta ya ce ki daina kukan nan kin ji? Juwairiya ta gyaɗa masa kai ta shiga goge ƙwallarta tana jin kewarsu ‘yan uwanta da kuma amalanta. Khalid ya kalli mai tuƙan ya ce, idan mun kai Malumfashi sai mu tsaya a ci abinci. Juwairiya ta buga tagumi tana tunanin irin rayuwar da take ciki. O, yanzu kuwa komai rayuwa ta ajiye mata. Ta daga aikin bauta zuwa samun ‘yancinta, yanzu kuma tana hanyar yin hijira ma gaba ɗaya. Ba su iso ƙasar Zazzau ba sai cikin dare sosai. Khalid na ganin haka ya wuce da ita can ɓangarensa, ya ba ta wani ɗaki ya ce ta kwana a ciki zuwa gobe da safe. Juwairiya ta yi masa godiya sannan ta shige cikin ɗakin da ƙullin kayanta. Ɗaki ne ƙarami amma ya tsaru sosai, don tun da take ma a rayuwarta ba ta taɓa kwana a cikin irin shi ba. Ta ajiye kayanta a gefe sannan ta miƙe ta shige ƙofar da take tunanin ita ce banɗaki. Alwala ta fara yi tana kaiwa wajen wanke fuska ta shafo tabon da yake fuskarta. Tsaki ta ja ta ce Allah ya kawo min lokacin da zan wanke wannan tabon ƙaryar da ya daga fuskata har abada. Ta saka ruwa sosai ta wanke shi tas sai ta ji wani irin wasai a fuskarta. Ta yi alwalarta ta ɗauro ta fito. Tana shirin tayar da sallah ta ji an ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. Tsoro ne ya diran mata. Muryar Khalid ta ji yana cewa ta buɗe shi ne. Ta ƙarasa ta buɗe masa ƙofar. Wani irin faɗuwar gaba ne ya ziyarci Khalid, cikin mamaki ya nuna fuskarta. Me ya samu fuskarki, ina tabon da yake? Ta yi murmushi ta ce labari ne mai tsawo. Khalid ya jinjina kai.
Lallai akwai wani ɓoyayyen al'amari a tattare da yarinyar nan. Ya ji daɗi da Jalal ya yi wannan tunanin. Tabbas akwai wata alaƙa tsakaninsu da Ammi. Takardar da ke hannunsa ya miƙa mata. Ga wannan babu yawa, don na san dare ya yi, da ƙyar mu samu abinci daga cikin gidan. Juwairiya ta buɗe takardar, nama ne balangu mai zafi, ga kuma yaji a gefe da albasa, sai baza ƙamshi yake. Ya huta haɗiya ta ce, na gode sosai. Khalid ya ce, babu damuwa, sai da safe. Juwairiya ta ce, Allah ya kai mu lafiya. Tana shiga ɗakin ta yi sallolinta sannan ta jawo takardar nan ta fara ci, tana ta lashe leɓenta na ƙasa. Lallai kuwa Allah mai iko ne, wai yau ita ce da cin balangu irin wannan. Sai da ta ci ta ƙoshi ta sha ruwa ta kwanta. Washegari da safe bayan ta yi sallar asuba ne ta sake komawa bacci don gaba ɗaya jikinta a gajiye take. Ƙwanƙwasa ƙofar Khalid ne ya farkar da ita daga mafarkin Jalal da take yi. Ta miƙe da sauri tana mamakin kanta. Lallai su Juwairiya har an samu waje, ta faɗi tana ma kanta dariya. Buɗe masa ƙofar ta yi. Khalid ya ce, ki shirya, zan shiga da ke can cikin gida. Juwairiya ta gyaɗa kai sannan ta koma ciki ta yi wankanta ta sake kaya. Lokacin da Khalid zai dawo har ta kammala komai, don haka tafiya kawai suka yi. Tunda suka fito daga cikin ɓangaren na Khalid, Juwairiya ke ta kallon irin tsari da girman masarautar Zazzau. Tabbas ta fi masarautarsu nesa ba kusa ba. Tafiya suke yi, Juwairiya na faman kallon yadda bayi ke ta zirga-zirga. A zuciyarta ta ce, "O, duk ai da duk inda bawa yake ɗan wahala ne dai shi." Gani ta duk inda suka wuce sai an tsuguna an gaishe da Khalid cike da girmamawa, shi kuma yana amsa musu a sake. Ta lura ko kaɗan ba ya da wani girman kai. Wani ɓangaren ta ga sun nufa mai girma da kyawun tsari, ya sha sabon fenti. Suna shiga ciki, wani makeken falo ta zare ido ta tsaya tana kallon irin kwalliyar da falon ya sha. Ga su fanteka da kwalla nan an jere da su gwanin ban sha'awa. Khalid ya kalle ta ya ce, ki zauna mana, ya nuna mata waje a ƙasan dadduma. Wata baiwa ce ta fito daga wata ƙofa ta zube a gaban Khalid tana kwasar gaisuwa cike da girmamawa. Ya jinjina da kai kafin nan ya ce, Marka, ina uwar ɗakin nan naki take ne? Ita ma ita na shigo na gani. Marka da ke ta kallon Juwairiya ta ce, ai tana ciki ranka shi daɗe, bari na sanar da ita ka shigo. Ta juya ta koma ƙofar da ta fito da saurinta. Juwairiya kan ba ƙaramin tsarguwa ta da irin kallon da Marka take yi mata ba. Suna nan a zaune shiru kusan minti 10, Juwairiya ta ji wani irin ƙamshi ya daki hancinta. Ta yi saurin ɗago da kanta, sai carab ta ci karo da fuskar Ammi da ke ƙoƙarin ƙarasowa cikin falon cikin shiga ta alfarma. Ita kuwa Ammi gaba ɗaya hankalinta ne na wajen Khalid, don ba ta ma lura da Juwairiyar da ke zaune a gefenta ba, ta tsare ta da ido. Cike da fara'a Ammi ta ce, Khalid, a'a, mutanen Daura ne, saukar yaushe? Khalid ya yi murmushi ya gyara zamansa ya ce, jiya da daddare na dawo Ammi, mun same ku lafiya? Ammi ta ce, lafiya ƙalau. Ya kuma ka baro mana su Samira? Khalid ya ce, tana nan ƙalau, ai da baƙuwa ma nake tafi Ammi. Ya nuna gefen da Juwairiya take a daskare tana bin Ammi da kallo. Ammi ta juya inda ta ga Khalid na kallo, sai cin karo ta yi da fuskar da ta tsorata ta sosai. Kallon kallo suka yi wa juna, ita da Juwairiya, kamar idanunsu za su zazzago. Khalid dai gyaran zama ya sake yi yana jira ya ga yadda za a ƙare wannan lamari. A masarautar Daura kuwa, Jalal hankalinsa a kwance yake sosai don ya san Khalid zai kula masa da Juwairiyan shi. Tun da ya ɗaukar masa alƙawarin yin hakan, ya ja numfashi, Allah ya sa Juwairiya ta gano asalinta, shi ne kawai addu'arsa a gare ta, don kuwa yana so ita ma ta samu farin ciki, farin ciki kuma a zuciyarta. A hankali yanzu yana zaune ne a cikin wajen shaƙatawar shi, ba ƙaramin kewar Juwairiya yake yi ba. Surayya ce ta shigo da sallamarta, ko kallon inda take bai yi ba. Zama ta yi a kusa da shi ta narka murya ta ce, Sarki na, ka yafe min, na san kana fushi da ni, amma wallahi ba ni da niyyar kai ƙararka a wajen Abba. Jalal ya ja tsaki yana mamakin halin Surayya.
Ta sake kwantowa jikinsa tana ba shi haƙuri. Jalal a zuciyarsa ya ce, lallai wannan yarinyar ma ta raina min hankali, dole ne na hora ta da abin da ya fi zafi da ya fi mata ciwo ma. Murmushin mugunta ya yi sannan ya ƙwala wa jakadiya kira, sai ga ta da sauri ta shigo wajen ta ce, ga ni ranka ya daɗe. Jalal ya ce, ina son ki aika min sashen Khadija ne, a faɗa mata yau ina gayyatar ta kwana a sashena. Zuciyar Surayya ce ta buga, lallai ma wato a gabanta yake gayyatar matarsa kwana ko babu wani ɗan kawaici ma. Jakadiya ta yi murmushi sannan ta ce, an gama amale, ta fice. Surayya ta ja tsaki ta miƙe rai a ɓace ta bar sa a wajen. Jalal ya dariya ya ce, kaɗan ma kika fara gani Surayya. Zabba'u ce ta sanarwa da Zainaba tafiyar Juwairiya. Kuka sosai ta yi na kewarta, tana jin haushin rashin zuwanta su yi bankwana. Wasiƙoƙin da Mustapha ke aiko mata ne ta ɗauka sannan ta ja Zabba'u suka fice zuwa lambu. Zama ta yi a kan koren ciyayin da ke wajen tana sake karanta wasiƙoƙinta don ta samu damuwar tafiyar Juwairiya ta yi ta bar ta domin ita ce wani lokacin take kwantar mata da hankali. Kallon Zabba'u ta yi ta ce, ki je ki samo min kayan marmari na sha. Zabba'u ta ce, to ranki ya daɗe. Zainabu na nan a zaune aka fara iska mai ƙarfin gaske ga kuma hadari da ya haɗu sosai. Takardun da ta baje ne a wajen iska ya fara tafiya da su. Ta miƙe da sauri ta shiga kwashe su. Magaji ne ya shigo lambun don samun sukuni a cikin zuciyarsa bayan ya ji tafiyar Juwairiya a bakin Khadija. Ba ƙaramin tashin hankali ne ya shiga ba, don kuwa ya san har abada ba zai sake ganin ta ba. Hango Zainabu ya yi tana ta faman kwasa gudu tana bin takardu da iska ke ta ɗauka. Dariya sosai ta bashi, ai kuwa ya shiga ƙyaƙyacewa da dariya. Zainabu na jin sautin dariya ta ɗago da sauri ta hango Magaji. Ta tsaya tana kallon shi haɗe da riƙe ƙugunta ta ce, "Yaya Magaji, ni kake wa dariya haka ko?" Magaji ya ƙarasa wajenta yana faɗin, "Afuwa ranki ya daɗe." Zainabu ta turo baki kawai ta ci gaba da abin da take. Magaji ya duka shi ma yana taya ta. Sai da suka kusa gama kwashewa sai kuma ga ruwa kamar da bakin ƙwarya. Zainabu duk ta rikice. Gani ta Magaji ya cire babbar rigarsa ya zo wajenta. Da kallo kawai take bin shi. Ɗaga rigar ya yi sama ya yi musu rumfa da ita. Zainabu ta zare ido ta juyo tana kallon shi. Magaji ya ce, "Ya dai da kallo, mu je mana. Mu je sauri waccan rumfar kawai ko?" Tafiya ya fara yi ta yi saurin binsa ita ma. Har sai da suka je sashen da wannan wajen rumfar sannan ya ja birki ya tsaya yana ɗauke rigarsa daga kansu. Zainabu ta kalle shi duk sun jiƙe sharƙaf. Gani ta yana ƙoƙarin juyawa ya tafi ta yi saurin kiran shi. Yaya Magaji ya tsaya yana kallon ta, ta ce, "Mu shiga daga ciki ka ɗan sha ruwan ɗumi, kada sanyi ya kama ka." Magaji ya jingina da kai, ya san duk lokacin da ya sha ruwa haka to sai ya yi mura. Zainabu ta shige gaba ya bi bayanta. Wajen zama ta nuna masa sannan ta koma ɗaki ta ɗauko masa bargo mai nauyi. Ta fito, miƙa masa bargon ta yi. Magaji ya girgiza kai, "Da kin bar shi ƙanwata." Zainabu ta turo baki sannan da kanta ta jibga masa bargon a jikin shi. Zai yi magana ne suka ji shigowar Zabba'u. Zainabu ta kalle ta ta ce, "Ke kuma ina kika tsaya ne?" Zabba'u ta hau ba ta haƙuri. Ta ce, "Ya isa haka, je ki kawo mana shayi mai zafi." Zabba'u ta ce to sannan ta fita. Magaji ya kalli Zainabu ya ce, "Ke ma baki san da tafiyar ta ba ko?" Zainabu ta ce, "Wace ce?" Magaji ya ce, "Juwairiya." Zainabu ta ƙura masa ido kafin ta ce, "Eh, sai dai ta bar min sallahu duk yadda muke da ita." Magaji ya jinjina kai, lallai kam ko Zainabu bata faɗawa ba ashe to balle shi kuma. Zabba'u ce ta shigo da tire ɗin ruwan zafi da yake sha ƙamshi. Zainabu ta ce, "Har ruwan saman ya tsaya ne?" Zabba'u ta ce, "Eh ranki ya daɗe, yayyafi kawai ake yi." Zainabu ta ɗauki kofi ɗaya ta miƙa wa Magaji. Magaji ya sha ruwan zafin kaɗan, sai miƙewa ya yi mata sallama ya tafi.
Nafisa ta kalli Gimbiya Kilishi da ke zaune a kilisarta. Umma, dama ina so ne na je gida a ƙarshen satin nan don muna da taron bikin yayana da za a yi. Kilishi ta kalli gefen da Hamza yake zaune, yana ta faman shan kankana abinsa. Ta maido da hankalinta kan Nafisa da ke zaune kanta a ƙasa ta ce, "Ina tunanin ba ki san a wane gida yanzu kike ba ko? Kuma ba ki san a wane gida kika yi aure ba ko? Ai duk macen da za ta yi aure a cikin gidan masarauta ba za ta iya fita kwana 7 da ɗaura mata aure ba." Nafisa ba ta ji daɗi ko kaɗan ba, ita dai ta so a ce ta je bikin yayanta, ga shi kuma mijin nata sai dai ya ce mata ta nemi izini wajen mahaifiyarsa. A sanyaye ta miƙe ta ce, "To Umma, ai babu komai, bari na koma sashena." Hamza ya miƙe shi ma, "Umma, za mu tafi." Kilishi ta sakar masa murmushi, "To shi kenan, Allah ya yi maka albarka." Suna fitowa Nafisa ta ja birki ta tsaya tana yi wa Hamza kallon bata ji daɗi ba hana ta fita da Kilishi ta yi ba. Hamza ya saurin jawo hannunta yana faɗin, "Haba matata, ke ma fa kin san fitarki ya yi wuri da yawa, ki bari kawai ko wata ɗaya ne idan kika cika sai na yi miki alƙawarin zan kai ki har gidan naku ni da kaina." Nafisa ta ƙwace hannunta ta ce ba na so, ta yi gaba ta bar shi a wajen. Hamza ya yi ƙwafa shi ma ya bi bayanta. Ammi kuwa a hankali ta shiga tafiya har ta iso gaban Juwairiya. Juwairiya ta yi saurin miƙewa ita ma suna ƙarewa juna kallo. Ammi a take ta ji kuka ya zo mata sosai, ya aka yi haka ta faru? Ta juya ta kalli Khalid ta ce, "Khalid, babu tantama wannan jinin Fatima Zara ce. Babu tantama wannan ɗiyar Zara'u ce." Ta janyo Juwairiya jikinta ta ƙanƙame ta tsam. "Allah na gode maka da ka sada ni da jinin Fatima. Allah na gode maka da ya bayyanar min da su." Juwairiya dai jin abin take bambara kwai. Wace ce kuma Fatima? Kuma me ya haɗinta da wannan matar da suke matuƙar kama da juna? Amma ta ɗago ta tana kallon ta cike da tsantsar ƙauna ta ce, "Ina Fatima take? Ina kuma Fatima take ita? Ina fata a tare kuka zo nan. Ina fata Fatima ta yafe mana shi yasa ta dawo gare mu. Don Allah ki sanar da ni ina mahaifiyarki take." Juwairiya kai tsaye ta ce tana rumfar bayi, amma ta tsaya cak tana kallon ta, rumfar bayi kuma ta maimaita sunan. Khalid ne ya saurin miƙewa ganin Juwairiya ko kaɗan bata fahimci me Amin take faɗa ba. Hannun Ammi ya ja suka shige uwar ɗaki. Ammi ta kalle shi, "Khalid, ka sanar da ni me ke faruwa ne haka? A ina ka gano mana Zara'u?" Khalid ya ce, "Ammi, ki tsaya ki saurare ni." Ammi ta girgiza kai tana kamo hannun shi ta ce, "Ka faɗa min, a ina ka haɗu da yarinyar can da babu tantama ɗiyar Fatima ce? Kuma me yasa ta ce min Fatima na rumfar bayi? Bacin Fatima ba ta da wani haɗi da bauta a rayuwarta." Khalid ya ja numfashi yana damƙe hannun Ammi ya ce, "Ammi, yarinyar can da kike gani, a jiya aka 'yantar da ita a masarautar Daura, baiwa ce." Ammi ta dafe ƙirjinta tana fashewa da kuka, ta ce, "Na shiga uku, dama halin da Fatima ta faɗa kenan." Khalid ya ce, "Ammi, ki nutsu ki ji labarin da zan faɗa miki." Ammi na kuka shaɓe-shaɓe ta gyaɗa masa kai. Khalid ya sanarwa da Ammi ɗan takaitaccen labarin Juwairiya kamar yadda Jakadiya da kuma Jalal suka sanar mishi. Mutuwar zaune Ammi ta yi, tabbas Fatima ce. Wannan matar da ta haihu a cikin rumfar bayi, ɗiyata wacce ta daɗe da ɓacewa kuma yayarta ce, muka daɗe muna neman ta. Khalid ya zaro ido yana faɗin, "Ina nufin Juwairiya ɗiyar yaya Zara'u ce kenan? Zara'u da nake jin mai martaba yana yawan faɗarta, wacce kuka saka 'yan farauta su nemo muku ita, wacce ta auri sarkin Kanon Dabo, wato Sarki Abu Turab." Ammi ta ce, "Ƙwarai kuwa ita ce." Khalid ya jinjina kai cike da al'ajabi. Ammi ta ce, "Da alama yarinyar nan ba ta san asalinta ba, kuma ya kamata ta san ko ita wace ce. Ya kamata mu sanar da ita mu danginta ne." Miƙewa Ammi ta fito falo inda Juwairiya take zaune, gaba ɗaya tambayoyi ne a cikin zuciyarta. Ammi ta zauna a gabanta ta ce, "Ya sunanki?" Juwairiya ta ce mata, Ni sunana Juwairiya. Ammi ta yi murmushi ta shafa gefen fuskarta. Juwairiya, kada ki yi mamakin abin da zan faɗa miki yanzu, kin ji? Na san dai da idonki kin ga irin kamannin da muke yi ni da ke ko? Juwairiya ta gyaɗa kai don shi ya fi damunta ma, menene haɗinta da wannan matar? Ammi ta ce, to ke jikata ce, ɗiyar ɗiyata Fatima da ta ɓace shekaru masu yawa da suka gabata. Gaban Juwairiya ne ya faɗi, muryarta na rawa ta ce, amma ni iyayena na can Daura kuma mu bayi ne. Ammi ta girgiza kai. Ta kalli Khalid ta ce, yanzun nan Khalid ya sanar da ni yadda iyayen naki na can suka yi sanadiyyar samunki. Juwairiya ta zaro ido cike da tsantsar mamaki ta ce, suka same ni fa, ban gane suka same ni ba. Ta shiga girgiza kai, Ni ummana ba samu na ta yi ba, haihuwa ta ta yi da kanta. Ammi ta kamo hannunta, ki kwantar da hankalinki. Ammi ta yi kiran Marka, sai ga ta ta shigo. Ta ce, shiga ki ɗauko min zanen nan na hoton Zara'u. Marka ta ce, to uwar ɗakina. Marka ta shiga ta fito da wata takarda ta miƙa Ammi ita. Ammi ta amsa ta buɗe ta miƙa Juwairiya. Jikin Juwairiya ne ya hau rawa, ta amshi takardar ta ƙura wa zanen matar da ke jiki ido. Wani irin abu ne take ji har cikin zuciyarta. Tabbas wannan matar tana da alaƙa da ita. Tabbas sai samunta suka yi ba haihuwarta suka yi ba. Me yasa suka ɓoye mata? Sai ta tuna wani lokaci da ummanta ta samu wani saɓani da Laure. Ta ji Laure na cewa, kin manta ba ke kaɗai ba ce mai iko da ita. Idan ba ki so asirin da muka daɗe muna ɓoyewa ya tonu, to ki daina nuna min iyaka a kan Juwairiya, tunda dai mu duka muka same ta ba ke kaɗai ba. Kuka sosai ta shiga yi, tana tuna duk wani lokaci da ta yi da su Hansai. Wayyo Allah, ashe ba su ne iyayenta na asali ba. Ammi ta rungume ta ita ma tana kukan sosai. Tana jin baƙin cikin hukuncin da suka yanke wa Fatima. Ga shi yanzu ta tafi ta bar su har abada. Ɗiyarta kuma ta ƙare a matsayin baiwa. Sai da suka sha kuka mai isar su kafin Ammi cike da tausayawa rayuwar da Juwairiya ta shiga ta ce, ki zauna a sashena har zuwa gobe. Kakanki mai martaba ya dawo daga tafiya, za mu sanar da ke labarin iyayenki. Juwairiya ta jinginar da kai, don ita gani ma take yi mafarki take yi. Sai da Ammi ta ɓata lokaci sosai ta sha kuka mai isarta, sannan ta kamo hannunta suka shige uwarɗaka. Marka ce tare da wata baiwa. Ammi ta ce, ina fata kin haɗa min ruwan. Marka ta ce, an yi yadda kika ce ranki ya daɗe. Ammi ta kalli Juwairiya daga sama har ƙasanta kafin ta ce, tuɓe kayanki. Juwairiya ta yi saurin kallonta da jajayen idanuwanta. Ammi ta ce, tuɓe mu shiga banɗaki ki yi wanka. Juwairiya ta ce a sanyaye, ai na yi wanka ɗazu. Ammi ta ce, ba wannan wankan za ki yi ba, wanka ne zan miki don na goge duk wani dattin bauta da ke jikinki, don yanzu kin dawo mahaifarki. Juwairiya ta yi kasake tana kallon Ammi. Marka ce ta murmusa ta ce, ina tunanin kunyar mu take ji uwar ɗakina, bari mu ba ku waje. Marka ta jawo ɗaya baiwar suka yi waje. Ammi da kanta ta shiga cirewa Juwairiya kayan jikinta. Juwairiya ta rintsa ido gam tana mamakin abin da Ammi ke aikata mata, babu ko kunya. Banɗaki suka shiga, Ammi ta umarce ta da ta shiga cikin bahon wankan da take cike da ruwa mai ɗumi da ƙamshi yake yi. Juwairiya gaba ɗaya girman kunyar Ammi take ji, har zuciyarta tana jin ƙaunar matar. Ba ta yi mata musu ba ta shige ciki. Ammi da kanta ta shiga wanke Juwairiya tana ba ta labarai da suka danganci masarautarsu. Juwairiya gaba ɗaya ji take kamar mafarki take yi. Ta sha mamaki sosai ganin an yi mata wanka ya fi kala 5. Da ta fito daga wannan ruwan, Ammi ta fita ta kira wasu Marka su haɗa wani. Ta wanku iya wankuwa, a take kuwa fatar jikinta ta canja ta yi wani fes da ita. Fatar da ta yi wani irin haske, gashin kanta sai baza ƙamshi yake. Tana fitowa daga bahon ne, Ammi ta naɗe ta cikin bargo mai kauri, ta saka Marka ta ɗauke ta cak. Dama ita ba wani nauyi ba ne da ita.
A saman gadon Ammi Marka ta ajiye ta. Ammi ta kalli Marka ta ce, ki je can maɗinka wajen teloli ki faɗa musu ina so su yi wa Juwairiya kaya yanzun nan ki kawo min. Marka ta ce, to ranki ya daɗe, sannan ta fice. Ammi ta zauna a gefen Juwairiya tana haɗa mayuka masu shegen ƙamshi ta ce, ina so ki daina jin kunya ta Juwairiya, ni kakarki ce, babu wata kunya a tsakaninmu kin ji? Juwairiya ta gyaɗa kai tana murmushi. Sallamar wasu 'yan mata ne guda biyu ya katse su. Ammi na jin muryarsu. Ta ce, ku shigo ciki 'yan mata na, har an taso daga makarantar ne? 'Yan matan suka shigo ciki. Ammi kin san ko? Magana ce ta tsaya musu a maƙoshi ganin Juwairiya da suka yi a kan gadon amminsu. Kallon kallo suka shiga yi wa juna, a tare suka ce, Ammi a ina kika samo mai kama da ke haka? Ammi ta yi dariya ta ce, wannan ai ɗiyarku ce. Cikin murna suka haye kan gadon, su ma suna saka Juwairiya a tsakiyarsu. Juwairiya dai kawai da kallo take bin su. Farare ne kamar Ammi, amma da ganinsu za ka gane 'yan biyu ne da suna kama da juna. Ammi na dariya ta ce, Juwairiya waɗannan su ne 'yan autana, ga Hassana ga kuma Husaina. Juwairiya ta bi su da kallo. Hassana ta shafa fuskar Juwairiya. Ɗiyarmu muna kama da Ammi sosai ko? Ɗiyarmu tana kama da Ammi sosai ko? Husaina ta ce, sosai ma kuwa. Ammi ta miƙe tana faɗin, to ku shirya min jikata, na bar muku wuƙa da nama a hannunku. Murna sosai suka shiga yi. Ammi ta fice tana sanar musu Marka za su kawo kayan Juwairiya. Sun gama shirya Juwairiya cikin kaya na alfarma, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Zan iya ce muku kamar an canjo mana Juwairiya ne, don gaba ɗaya ma ta canja. Ba kamar Juwairiya ba, baiwa a cikin rumfar bayi. Jama'ar gidan ne suke ta shigowa ganinta, ana ta taya Ammi da murna. Ammi kan baki har kunne, Hassana da Husaina ne kuwa suna maƙale da ita. Khalid ma sai da ya shigo ya zaro ido yana kallon Juwairiya ya ce, Ammi wace ce wannan kuma haka? Ammi ta yi dariya ta ce, ɗiyarka ce mana. Hassana ta ce, ya Khalid, ka ga yadda Juwairiya ke kama da Amminmu ko? Khalid ya yi dariya ya ce, na gani sarkin surutu. Juwairiya ta ɗago tana kallon Khalid, wai dama wannan mutumin kawunta ne kenan ko? Khalid ne ya kashe mata ido, ya dai kina mamaki ko? Juwairiya ta ce, ni gani nake yi ma kamar a mafarki. Ammi ta kamo hannunta ta ce, ba mafarki kike yi ba Juwairiya, duk abin da ke faruwa da ke a yanzun gaske ne. Juwairiya ta saki murmushi kawai mai cike da farin ciki a rayuwarta. Lallai dole ta gode wa Allah da ya bayyanar mata da asalinta. Wannan kenan daga cikin Rumfar Bayi kashi na 9, sai kuma mun haɗu a kashi na 10 insha Allahu. Bisalam.